Idan mutum na son duniya, maganan kuɗi ya taso a gabansa ko yana neman wani matsayi, yadda idonsa ke rufewa akan neman matsayin, yadda idonsa ke rufewa akan neman kuɗi, to wannan rufewan idon yadda zai yi daga-daga da addininsa, Annabi ya ce ko kyarkeci aka sake a cikin garken dabbobi ba za su yi ɓarnan da wannan son kuɗinsa ko matsayinsa zai mishi a addininsa ba. Jama'a mun fahimta? Yau ka dubi rayuwar mutanenmu, duk wanda zai ma tambaya akan wani business sai ya fara. Harka ce fata neman kuɗi, wai ana yi ne tukunna ake neman fatawa ta halatta ko bata halatta ba. Musulmi? Saboda haka lokacin da shi ya fara neman kuɗin, shi kansa bai san hukuncin addini akan abun ba, yanzu yana yi ne zai tafi neman addini. To wanda ya tafi neman fatawa bayan ya fara yana da wahala ya bari. Saboda haka zai yi ta bin kan malamai, ya yi ta bi har ya samu inda zai dan samu inda zai makale domin yin wannan abu. Annabi ya ce yana daga cikin alamomin tashin alkiyama mutum ya nemi kuɗi ta haram ne ta halal ne bai dame shi ba, kawai ana samun kuɗi ana samu, kawai damuwansa ya samu ta halal ne ta.